Kake muƙallidi kake, dan baka yi karatu ba kuma baka karatu. Je ka yi karatu. Taƙalidanci yana buƙatar mai da hankali sosai. Shekara ɗaya ɗaya ɗai, shekara wai ta ba da karatu ga duniya, ba irin ta tafsiri kurun ga Ramadana shikenan ba. A'a, mutum ya kai martaba ta bincike ya yi dai shekara 60 da wani abu Al'alamatul Albani ya ɗauka yanayi. Ka je ka duba ka ga hadithi 100,000 nawa ya yi rubutu a kansu. To ka duba yaushe ya san lugat, ya san ƙur'ani, ya san tafsiran, ya san wani iri. Duk wani sanadi da za ka ɗago, ƙalla ma ya jahaluhu al'allamatul Albani rahimahullah. Duk da yake akwai gwarawa masu suka al'allamatul Albani, suna ce ai ba Yahude ne kaza. Kai wani iri ne? Yahuda baka san ai annabawa cikin su ba. Kai in ba dukke ne ko ba shange ko ba kambare ko ba zamfare, annabi nawa an kai cikin ko tabi'i kuna da shirme kawai. Eh, ai ba Yahuda ya shi, ai kaza kaza kaza. To ina ruwan mu? An ce mu riki gaskiya ne kawai duk inda ta hito. In ba Quraishi ya karantar da Bible, babu ruwan mu da shi. In ba Yahuda ya karantar da Alqur'ani alal manhaj allazi alaihi salaf, shikenan, alhamdulillah, mu buƙatar mu ta biya. An fahimci wannan sosai. Ba ruwanmu da ɗan kudu ko ɗan arewa, duk inda mutum musulmi ne, mu ba ruwanmu. Ya ji tsoron Allah kawai, ɗan kudun ko ɗan arewa, shikenan. Albabu thalith ashara: kayfiyatul wusul ila al-hukm ash-shar'i. Yaya zaka yi processing ɗin da mutane za su yi don su cimma min wato hukunci na shari'a a cikin nasi, ya za.